Ya san cewa sirikin shi shine Pablo Escobar da ya kidnapping yaran shi, sannan ya zo kuma a ɓoye ya aure mishi yarinyar shi, 'yar farin shi. Ai kashin Pablo ya riga ya bushe, gidan yari zai je direct kuwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na 24. Yasmin yadda ta ga Mahir, wallahi sai da ta firgita. Buɗe motar ya shiga da sauri. Ta kai hannunta ta dafa kafaɗan shi hankali ta ce, "Mahir." Zuba mata jajayen idanun shi kafin ya ɗauke kanshi ya kunna motar ya ja da yake gudu. Ya sa Yasmin ta rungume hannun shi ɗaya da ke hannunta cikin tsananin lallashi ta ce, "Don Allah, don Allah ka yi a hankali kaji. Babu abin da ya same ni ba. Kwantar da hankalinka mijina." Ina Mahir ba ma ya jin ta don yana da anger issue. Da ƙyar suka kai gida zai da ya jame motar da gate. Ya kashe motar kawai ya karɓe hannun shi da ke hannun Yasmin ya sako daga motar. Daidai mai gadi na fitowa jin an daki mota, Mahir ya bi gefen shi ya shiga gida. Yana tafiya kamar zai faɗi. Buɗe ƙofa Yasmin ta ɗauki jakanta ta fito, mai gadi na cewa, "Hajiya, lafiya?" Ko ta kanshi bata bi ba, ita ma ta yi cikin gida da sauri, damuwa sosai akan fuskarta. Buɗe falo ta baya ciki, da sauri ta yi sama, ganin ƙofar ɗakin shi bai da sarfewa ba yasa ta yi jim tana kallon ƙofar. A hankali ta sa hannunta ta share hawayenta da ya zubo mata. Murya can ƙasa ta ce, "Ba zan taɓa barin ka cikin ƙunci ba. Idan da ka yi, yanzu kana da ni. You are not alone, mijina." Ajiye jakanta ta yi kan kujera nan falo sama, ta cire hijabinta ta ajiye, ta juya da gudu gudu sauri sauri ta sauka ƙasa ta wuce kicin. Freezer ta buɗe ta ɗebo ice cube da yawa, ta ɗauki strawberry da watermelon da lemon tsami ta sa ta yayyanka ta watsa su a blender, da ice ɗin da ta ɗauko da sugar syrup ta zuba don tana son juice ɗin yayi zaƙi. Cause dan zaƙi na kau da fushi. Ta niƙa, ta ɗauko wani kyakkyawan glass cup dogo ta juye, ta yanka lemo ta yi decorating a gefe, ta saka straw ta ɗauka. Ta ɗauki wani ƙaramin tire ta ɗora cup ɗin a kai, ta fito daga kicin ɗin tana tafiya a hankali. Tana taka matattakala da sauri zuwa gaban ɗakin nashi. A hankali ta tura ƙofar da yake bai rufe duka ba, ƙofar ya buɗe, yana kwance kan gado ya dunƙule kamar maraya. Ya lumshe idanun shi, ɗakin duhu, hasken falon ne ma yasa ta iya hango shi. Mai da ƙofar ta ta rufe, ta taho a hankali har zuwa bakin gadon ta zauna tare da ajiye tire ɗin a ƙasa. Gefen ƙafarta ta kai hannunta a hankali ta ɗaura kan hannun shi, murya can ƙasa ta ce, "Mahir ɗina." Shiru kamar ba shi ta kira ba, duk da yadda take jin kuka hana kanta ta yi ta ce, "Da ina yarinya ko kowane lokaci na fushi ko kuma ina ƙunci, haka Amina ke kira na ta bani alewa. Idan bata bani alawa ba, za ta bani wani abu da ke da zaƙi, maybe mazaiƙwaila ko cingam, ko kuma ta bani dunƙulallen siga guda ɗaya ta ce na sha ko yaya yake, fushin nan zai sauka. I promise you. Zan ji na nemi fushin nan na rasa kuwa. It work like magic." Ɗan murmushi ta yi a hankali, ta saka hannunta cikin hannun shi ta riƙe gam, cikin muryar lallashi sosai ta ce, "Ni ma yau I have made something for my husband sabida he is angry. Will you stand up and take it?" Shiru Mahir yayi, hakan ya ƙara taɓa Yasmin, wani mugun tausayin shi take ji. A dan hankali ta kwanta da fuskanta ta sa kan hannun shi ta hura mai iskar bakinta. A wani kalan hankali, murya na ɗan rawa-rawa ta ce, "Please mana." Ta dago tare da jawo hannun shi alamun ya tashi, ga mamakinta sai ta ga ya taso a hankali. Da wani kalar sauri ta ɗauki kofin da yake kan tire, wani kalan matsowa dab da shi ta don har tana jin hucin numfashin shi da yake mai zafi. Ta kai kofin bakin shi ta ce, "I will feed you today, na yarda, you are my child. Oya ha." A hankali Mahir ya buɗe bakin shi ta sa mai straw ɗin ya zuƙa. Lumshe idanun shi yayi, ji yayi sanyi da zaƙi da tsamin lemo ɗin duka sun amsa a kan shi kamar an watsa ƙanƙara saman wuta. Kusan rabin kwaf ɗin ya sha at a go, ya zare kan shi ya juya zai koma ya kwanta. Da sauri Yasmin ta riƙe mai hannu. Hakan ya sa ya juyo ya kalle ta, girgiza mai kai ta yi kafin a hankali ta juya ta aje kwaf ɗin a ƙasa. Sannan ta juyo ta kalle shi a hankali ta shige jikin shi ta rungume shi a hankali tare da kwantar da kanta saman ƙirjin shi. Cikin bala'in taushin lafazi ta ce, "Mijina gagara badau, jarumin jarumai, namiji mai suna Mahir, babban mutum kyakkyawa, dogo mai dogon hanci, yaro son kowa ƙin wanda ya rasa, rabon Fatima, burin Fatima, mijin Fatima, farin cikin Fatima. Wa ya taɓa min farin ciki na? Wa ya ɓata ma ɗan gata na rai? Wa ya taɓa min abun alfahari na? Mutumin da shi kaɗai nake ji nake kuma gani a doron faɗin duniyan nan kakaf. Ranka shi daɗe, takawar ka lafiya. A daɗe ana yi sai gaskiya, zakaran gwajin dafi, murucin kan dutse, an ja da kai kaci, an fafata da kai kaci. Akan me jarumi na zai bari yanzu su ci shi? Su ba su san nawa ba irin nasu ba ne, ko so kake na fita filin daga na je na yaƙe su? Eh, ranka shi daɗe." Sosai Mahir ke kallon fuskar Yasmin, barin ma bakinta da ke ta yanko zance da shi bai taɓa jin yana son abu kamar yadda ya je ke son Yasmin yake kuma ƙara son Yasmin ɗin ba. Normally idan yana fushi babu babban wanda ya isa ya sa shi ya magana. Wallahi amma Yasmin ta karya wannan tsarin nashi. Cikin muryar shi da bata fita sosai yana kallon Yasmin ya ce, "Wa ya koya miki magana?" Tai shiru. Da sauri Yasmin ta ce, "Wash." Ɗan murmushi kawai yayi kaɗan Ya ce, "Ƙarama kawai da ke, lazy girl." Tura baki ta ya shagwaɓe ta ce, "Wallahi ka cika mugunta ya Mahir." Ɗan juya mata idanu ya ce, "Ke kuma kin cika raki, yarinya kawai." Tura masa baki ta cike da tsiwa ta ce, "A haka dai kake komai kake cewa kuma sai ni kake kuma komai a kaina." Baki Mahir ya saki yana kallon ta. Yasmin mugun kunya ta ji, da sauri ta kulle idanunta. "Kin ga bakin nan naki magana ciki fal, amma aka ganki kamar baraki magana ba na siga." Tura baki ta sake, ya bi jikinta da kallo, ya ɗaura bakin shi kan bakinta ya fara kissing ɗinsa yana ƙoƙarin ci gaba da abin da yake. Yasmin ta tura shi da sauri ta ce, "Sallah." Sakin ta yayi ya sauka zai ɗauke ta su je bayi. Ta za ka yi missing jam'i, ka je zan yi da kaina. Kallon ta ya juya ya tafi bayi. Ta bi eyes ɗin shi da kallo. Duk da yana ɗaure da tawul, amma rintsa idanunta ta yi, wani tsoro na ƙara shigarta. Wallahi maza irin Mahir tsoro suke bata. Irin su sai su kashe mutum ma wallahi. Tana kwance a wajen ya fito, kallo ɗaya mata ya ɗauke kai da sauri gudun kar ya ɓata alwalar shi, ya wuce ya shirya a gurguje. Ya sa farin jallabiya ya fice. Yasmin ta bi shi da kallo sai da ta ji fitan shi ta yunƙurin tashi kamar ya zuƙe mata duk ƙarfin jikinta. Ga zafin da take ji, hawaye ne suka fito mata daga gefen ido. Anya za ta taɓa iya juriyar nan da Amma ta ce ta yi kuwa? In har mazan duniya haka suke duka kamar mijinta, da da yawan mata ba su yi aure ba ko kuma su gudu daga gida. Da ƙyar ta ja jikinta ta sauka daga kan gadon. Ragowar kek ɗin da ta yi wa Mahir da har ya narke ta ɗauka da sauri ta ja da ɗan ƙarfi ta lallaɓa ta tashi da ƙyar bayin shi ta shiga wanka ta yi. Ko da ta fito shi ma da ƙyar ta taka zuwa gaban sink nashi. Wani shirt ɗin shi na Zara ta ɗauka da singlet fari ta saka. Ta ga hijab ɗaya da ya linke a sink ɗin. Ɗauka ta shi ma ta saka, ta zo ta shimfiɗa dadduma ta yi sallah. Tana idarwa cire hijabin ta yi ta kwanta nan kan dadduma tana mai da ajiyar zuciya. Shigowa ɗakin Mahir yayi, ganin ta kwance shame-shame kan dadduma sanye da kayan shi sai ajiyar zuciya take, yasa yayi murmushi. Da sauri ta kalle shi suka haɗa ido yana ƙoƙarin ɓoye murmushin shi. A shagwaɓe ta ce, "Ai wallahi na ga dariyan da kake duk ka bi ka min mugunta." Sarƙar nan da har yau ke wuyanta ya kalla, ya bala'in yi ma wuyanta kyau, ga singlet ɗin shi da ta sa kusan nipple ɗinta ne kawai baya gani. Hijabin ta ja tana kare ƙirjinta ta ce, "Me kake kallo?" Yana kallon ta ya ce, "My breast." A kunyace ta ɗauke kai cikin wani raunin murya ta yi wani kalan miƙa tare da cire hijabin daga kan ƙirjinta ta ce, "Wash." Wani kalan harbawa zuciyar Mahir yayi, babu shiri ya juya da sauri. Ya rasa ma me yasa yake da baƙin naci akan Yasmin. Jallabiya ya zare ya ninke ya maida ta cikin kwaba sannan ya juyo gaban. Sannan ya juyo ya taho gadan-gadan wurin da Yasmin take. Yasmin da sauri ta kulle idanunta ga mamakinta. Ɗan ragowar space ɗin da ta rage kan dadduma shi ma ya zo ya kwanciyar shi yana tura hannun shi tare da jikinta. Tare da cewa, "You are so lazy, Yasmin." Make mai kafaɗa ta kamar kasa tana ƙoƙarin shigewa jikin shi ta ce, "Ni am not lazy." Manna mata kiss a hankali Mahir yayi a goshi ya ce, "Duka duka minti nawa na yi jibiye da kike yin miƙa?" Tura mai baki ta tare da buɗe idanu ta kalli fuskan shi da ke dab da tata. "Saboda kaga ina son ka shi yasa kake bani wahala ko?" A wani irin kalan hankali ya lumshe idanun shi kafin ya ƙara buɗe su ya ɗaura su kan grey eye ɗinta. Cikin tsantsan so ya ce, "Ni ma ina son ki sama da rayuwa na gabaki ɗaya Fatima. You are the only abu a duniyan nan da zan iya cewa nawa ne. Love you with every drop of blood na jikina, with every cell na jikina. I love you with every tissue, organ na jikina. Fatima, I love you sama da komai da kuma kowa na duniyan nan. Ina son ki Fatima, sama da yadda nake son ruwa, wanda idan babu shi ba zan rayu ba. Zan iya haƙura da shan ruwa a kanki. Ina miki wani kalar so." Yasmin ji take kamar ta ɓare zuciyarta ta sa Mahir a ciki ta huta. Gyara zaman kanta ta yi a hannun shi da ya kuljin nata, murya can ƙasa. "Yanzu son ya wuce matsayin ƙyalƙyalin ƙauna da kace da?" Lamshe idanu ya buɗe su a hankali ya ce, "Ya wuce ƙyalƙyalin ƙauna. The love I have for you is no more sparkles of affection. Ina bala'in son ki Fatima Ibrahim Mahir." Hawaye ne suka gangaro daga gefen idanunta. A hankali ya kai fuskan shi dab da nata, harshen shi ya ciro ya lashe hawayen, hakan ya sa ta lumshe idanu da sauri. Wasu na gangarowa kafin a hankali ta ce, "Mahir." Ɗago kan shi yayi a hankali ya kalli fuskar ta ya ce, "Mm." Buɗe idanunta ta yi a hankali har sun yi ja kafin a hankali ta kai hannunta ta kama nashi. Tana kallon shi ta ce, "Ina so ka min wani alƙawari." Tsare ta da ido yayi alamun yana jinta. A hankali ta ce, "Mahir, ina so ka min alƙawari no matter ko me zai faru da mu nan gaba. Maybe baba ko wancan muguwar mata. I want you to promise me ba za ka taɓa rabuwa da ni ba." Tsayawa cak Mahir yayi yana kallon ta, sake fitowa wasu sabbin hawayen suka yi daga fuskanta. A hankali ta ce, "Ka min alƙawari we'll never give up on our love and will always fight for our love. Ka min alƙawari babu wani mutum ko aljani da zai taɓa iya raba mu apart sai Allah." Murya can ƙasa ta ce, "Duk ran da zan rasa ka a rayuwana, ni na san ba zan taɓa iya ci.
Gaba da rayuwa ba. Kai ne mutum na farko da na taɓa ji ya burge ni a duniyan nan. Kai ne mutum na farko da na taɓa bari ya taɓa ni. Kai ne mutum na farko da na fara so. Kuma ina so hakan ta kasance har ƙarshen rayuwana. Mahir, kar ka taɓa rabuwa da ni, no matter what, kaji? Yana mata kai da sauri Mahir yayi, shi ma ya ƙara ƙanƙame hannunsu da suke a tare. Ya kai bakin shi yayi musu kiss, ya ɗago kan shi yayi shiru yana kallon ƙwayar idanunta. Bai taɓa sani zai samu ko kuma zai taɓa haɗuwa da wacce ke son shi a duniyan nan tsakani da Allah ba, ba wai don wani abu nashi ba sai akan Fatima. Ko Fatima kaɗai ne blessing da Allah ya mai, he will be forever be grateful to Allah and worship him to his best of ability. Sake manna ma hannayensu kiss yayi kafin ya kalle ta, idanunsa sun yi ja, ya ce, da na rabu da ke gwara kashe ni, ko da za a dinga kashe ni ana dawo da raina ana ƙara kashe ni ne, na gwammace hakan da na rabu da ke Fatima. You complete my life. Kin bani dalili na yin murmushi, kin bani farin ciki, kin bani kwanciyar hankali, kin bani kanki, kin bani komai. Not Baba, not that weak evil woman. Fatima, ko duka duniyan nan za su haɗu su ce na rabu da ke, sun yi kaɗan wallahi. Wani irin murmushi Yasmin ta ce, our love is stronger than all of them ko? Yana mata kai yayi ya ce, yes my lazy wife, our love is much stronger and much powerful dan kowa da kowa. Tura mai baki ta ce, ni ne lazy? Kashe mata gira ɗaya sai da ƙirjinta ya buga ya ce, yes, in fact very lazy, mai kukan banza. Sake tura masa baki ta sosai ta ce, wallahi ni am not a lazy. Da sauri ya ce, prove it. A hankali Yasmin ta ce, za ka sha mamaki. Zan nuna maka ni ɗin ɗiyar Sifi ce. Dariya mai yayi irin wanda ke kashe zuciyar Yasmin, kamar ba shi ne ke bala'in fushi ɗazu ba. Cikin dariya ya ce, ki bar ni na yadda nake so da ke, ba kuka, ba ture ni, ba cizo, ba ƙoƙarin guduwa. Daga yanzu har zuwa la'asar ba za ki yi min musu ba. Daga nan zan yarda da gaske cewa ke ɗiyar Sifi ce. Duk da gaban Yasmin na faɗuwa don ta san is not impossible, amma ta tura baki cike da kuri ta ce, za ka sha mamaki, yau sai na sa ka gudu a hannuna. Wani kalan fito da idanu Mahir ya waje irin zuƙi ta mallaɗin nan. Abin har sai da ya sa Yasmin ita ma ta kwashe da dariya. Kana tunanin barin iya ba ko? Girgiza mata kai ya ce, sorry to disappoint you my wife, but ne har yanzu ban ga wacce ta isa ta sa na gudu a kanta ba wallahi. Mijinki jarumi ne. Cikin ƙunƙuni Yasmin ta ce, jarumin mugunta dai. Hannun shi ya tura cikin rigarta, is not my fault, I just love you. Wani kalar giri jikin Yasmin yayi sai da Mahir ya ji hakan yasa ya ɗaura fuskar shi kan nata. Yana jin ajiyar zuciya a hankali da hannun shi cikin sheɗanin murya ya ce, kin cika feeling da yawa. A wani kunyace ta kai hannunta za ta ture shi. Murmushi Mahir yayi ya ƙara ƙanƙame ta gama jikin shi, ya kai bakin shi kunnenta. Cikin wani irin lalataccen voice ya ce mata, don't be ashamed, there is nothing bad about kina feeling mijinki, is not our fault. Mahir yayi maganar yana ɗaura haƙoran shi kan airball nata. Ya kai hannun shi ɗaya kan cikin da yana shafawa, murya can ƙasan maƙoshi ya ce, your husband is freaking hot. Yana cije airball ɗin gently yana sliding hannun shi yana sawa cikin short ɗin shi da ta saka. A hankali Yasmin ta yi wani ƙara ash. Cikin freaking voice Mahir ya ce, your husband is sexy. A hankali Yasmin ta yi wani kalar ƙara. Yasmin bata taɓa sanin ashe da gaske Mahir yake da ya ce zai sumar da ita ba. Cikin gatsali da tsokana ya ce, sannu ɗiyar Sifi jaruma. Yana yin murmushi ya miƙe tsaye ya wuce bayi, ruwan zafi ya haɗa a bathtub ya dawo falon, ɗaukar ta yayi haka ta biyo shi jagab kamar fefa ya wuce da ita bayi. Jin ta a ruwan zafi ta yi hakan ya sa ta farfaɗo ta buɗe baki za ta ihu. Ya ɗaura hannun shi kan bakinta yana dariya sosai yana kallon yadda take zare jajayen idanun. Yi haƙuri Sifi's daughter, kar ki ihu daga farfaɗowanki. Tura masa baki ta cike da tsiwa ta ce, ai wallahi da gangan ka min mugunta saboda ka ci wannan bet ɗin, wallahi ni na ci. Mahir tsaye yana kallon ta jin sharri da ƙarya. Aiko ta fashe da kukan fitina ta ce, ni kake zarewa ido kana kallo kana murmushi irin na yi zuƙi ta mallako. Kwashewa da dariya sosai Mahir ya ce, ni ba da ke nake ba, ni ba da ke nake dariya ba, wani abu na tuna da ya taɓa faruwa ina ƙarami. Ya sake fashewa da dariya. Yasmin ta ci magani, aiko ta ɗebi ruwan zafi da take ciki a bowl da ke kan ruwan ta watsa mai. Ihu mai ya sosai kamar ɗan yaro ya ce, wayyo Ami. Yana sosa inda ta watsa mai ruwan dan shi baya son ruwan zafi sosai. Aiko habawa sai Yasmin ta fara dariya har da sawaye tana nuna shi da hannu ta ce, a haka kake ce min lazy, ruwan nan da ya wuce kake ma ihu haka? Hada fuska yayi ya kama waist nashi ya ce, ni kika watsa ma ruwan zafin nan? Gwalo ta mai tare da murguɗa baki ta ce, eh. Wafa mai yayi ya ɗauki bowl ɗin ya tafi tap ya buɗe yana tarar ruwan sanyi. Ware ido Yasmin ta yi ta ce, wallahi kar ka watsa min ruwan sanyi. Kaɗan ya tara dan baya so ta ji sanyi sosai, yana juyowa ya watsa mata. Ihu Yasmin ta yi dan ta manta rabon da ta yi wanka da ruwan sanyi ta ce, wayyo Ami. Exactly irin voice nata ya kwaikwaya ya ce, ni ma wayyo Ami, kin ga Fatima ta watsa min ruwan zafi kuma ya ƙona ni. Tsayawa Yasmin ta tana kallon shi kawai, he looks so cute. Ashe Mahir ya iya wasa haka kamar ba shi ba ne. She is happy a yadda ta sa ya manta da duka fushin da ya ɗazu. Ɗan sosa kai yayi ya ce, idan kina kallo na haka I will be screaming hall.
Every second ba za ki hana ni zaman lafiya na barki ki zauna lafiya ba. Rinsa ido Yasmin ta da sauri cikin ƙuƙuni ta ce, "Mutum baya gajiya?" Shi ma cikin ƙuƙuni ya ce, "Rakuwa kawai." Da sauri ta kalle shi. Gwalo ya mata ya ce, "Kin gasu ko na sake gasa ki da wannan?" Ya nuna mata wani ruwan zafin. Da sauri Yasmin ta rufe fuskanta da hannu ta ce, "Ni wallahi ka daina min rashin kuma ni ka tafi masallaci, wanka zan yi da kaina, ban so ka rasa jam'i." Hararar ta ya cike da tsokana ya wuce ya shiga wajen shawa ya fara wanka. Ta gefen ido yake kallon yadda take kallon shi a sassace. Murmushi ya ce, "Everything naki ne. So look comfortably, wifey." A wani kalar kunyace Yasmin ta sa hannu ta rufe fuskanta tana murmushi. Fitowa ya a gurguje jan an tada sallah. Yasmin ta bi shi da kallo har ya buɗe ƙofa ya fita daga bayin, ta sauke ajiyar zuciya a hankali. Tare da Ahmad suka fito daga masallaci. Ahmad sai kallon shi yake. Ya ma kasa ɓoye kallon da yake wa Mahir don wallahi Mahir yayi bala'in kyau. Ya yi wani fresh, ya wani murje, kana ganin shi ka san kwanciyar hankali da komawa ga aikin Allah da yayi, ba aikin shaiɗanu da yake yi ba. Sun fi jikin shi. Mahir bai taɓa mai kyan da ya gani yana yi ba kwanan nan. Haɗa idanu suka yi da Mahir, hakan ya sa Mahir ya ce, "What?" Ɗan murmushi Ahmad ya yi cike da tsokana ya ce, "Wallahi Amarci ya bala'in karɓar ka ne, ango." Ɗauke kai Mahir ya yi shiru har suka kai gida bai ƙara magana ba. Sai kuma can ya kalli Ahmad ɗin ya ce, "Kai ma ka je ka yi." Baki Ahmad ya riƙe sai kuma ya kwashe da dariya ya ce, "A lallai Allah na gode maka, ƙanina ya yi aure. Yau ne yake ce ma ni ma na je ni aure. A shagali." Ya harare shi zai wuce side ɗin shi. Dan ya fito daga ɓangaren sa ya ce, "Sir." Juyowa Mahir ya shi kan shi Dan sai da ya mamakin yadda ya ga Mahir na fara'a normal. Normal Mahir da ya sani after faruwan waɗannan abin da ya faru yau da safe zai iya kwana 2 bai daina fushi ba. But jibe shi har da murmushi yake daidai baba shi ma ya shigo gidan. Hakan ya sa a natse Dan ya ce, "Please ku shigo gida. Ina so na yi magana da ku." Da ɗan mamaki dukansu har da baba suka bi Dan da kallo. Ya ce yana da magana da su dukansu. Without a clue dukansu suka shiga falo. Suka zazzauna, Mahir na zaune kusa da Ahmad a two-seater. Baba kuma ya zauna kan normal kujeran shi sai shi Dan. Da ɗan damuwa kan fuskar Mahir ya ce, "Hope you are fine." Da murmushi kan fuskar Dan ya ce, "Eh sir, I am perfectly fine." Tsare shi Mahir ya da idanu a hankali Dan ya ce, "Abin da ya sa daman na ce ina so na yi magana da ku, ina so na gaya muku ne, ina so na koma musulmi." Da wani irin sauri dukansu suke kallon shi dan maganar ya zo musu a cikin bazata. Barin ma Mahir da shi ne ya fi sanin Dan a ɗakin. Murmushi Dan yayi yana kallon reaction ɗin kowa. Ya ce, "I don't know anything akan Islam banda ku da na sani. Tunda nake ban taɓa samun oga that accept me ba, respected me kamar yadda sa ya yi min ba. Ya ɗauke ni kamar wani ɗan uwan shi. Sannan da ya kawo ni gidan nan naku ba ku taɓa nuna min bambanci ko da sau ɗaya kan cewa ni Kirista ne ba. Bai kamata na zauna cikin ku ba. This house is big, kuna da boys quarter, kuna da ɗakin baƙi, amma ba ku taɓa cewa na je can na zauna ba. Hasali ma sa ni kuka yi a nan sama ɗaki na kusa da na Hamad. Ba ku ƙyamace ni ba, ba ku bambanta ni ba. Abin da kuke ci shi za ku bani mu ci tare. Idan baba bai ganni ba sai ya tambaye ni. Idan baba ya sayo naman nan mai daɗi sai ya bani nawa. Ko bana nan na dawo zan je sama na ga ƙullin leda akan gadona. Mrs. Hamad is always checking up on me. Ran da wuyana ya samu matsala he treat me. Ina so na koma musulmi saboda halayen nan naku. I want to be in a religion da ya koyar da ku son wanda ba naku ba, da yake koyar da mutunta mutum, daraja mutum, kyautata ma mutum. Ina son addinin that preaches kindness da love. And above all addinin ku is peaceful. Na ga yadda kuke mai da komai zuwa ga Ubangijinku ba tare da kun tada hankali ba. Sannan Ubangijinku yana magance muku dukkanin damuwa. So I want to join Islam too. Me zan yi, baba? Wani kalan murmushi baba sai kuma ya zara gilas na idanun shi. Yau ce rana ta farko da Dan ya fara ganin idanuwan baba ba tare da gilas ba. Idanun shi a juye suke, hawaye ya gani a hankali. Baba ya ce, "Zo nan, Dan." Da sauri Dan ya tashi ya je gaban baba ya ɗaura hannun shi akan Dan ya ce, "Allah ya maka albarka." Da sauri Dan ya ce, "Amin." Cike da farin ciki baba ya ce, "Alhamdulillah. Ban so ni kaɗai na ji wannan farin ciki. Ina son jama'a mu ta musulmai da ke zuwa masallaci sallah su ma su ji wannan farin ciki. Bari mu je masallaci sallah magariba, a nan za a musuluntar da kai a sifika har mata da ke gidajensu su ji. Allahu Akbar." Mahir Ahmad da ke murmushi su ma suka ce, "Allahu Akbar, baba." Baba ya ce, "Allah ya ƙara wa annabin mu daraja." Tashi Mahir ya zo har wajen ya buɗe hannun shi ya ce, "Come, brother." Tashi Dan ya cike da murmushi suka yi hugging. "Ni fa ba kai kaɗai ne mai Dan ɗin nan ba." Sakin Dan ya yana ɗan murmushi. Suka runguma juna shi da Ahmad. Da sauri Ahmad ya ce, "Wani suna kake so, Dan?" Yayi a kunyace ya ce, "Sunan oga nake so." Wani kalar ihu Ahmad yayi yana tafi yana kallon Mahir da ke kallon Dan yana murmushi. Kawai bai san haka Dan yake son shi ba. Hannu Mahir ya bashi ya ce, "Assalamu alaikum, Mahir." Cike da tsananin farin
Ciki Dan ya bama Mahir hannu ya ce, "Baba, me zan ce?" Baba ya ce, "Ka ce wa alaikum salam." A hankali Dan ya ce, "Wa alaikum." Da sauri suka cike masa suka ce salam. Hamad ya ce, "Mahir, we will be calling you da ma ko Mala saboda kar mu yi confuse a gidan ko tunda muna da Mahir biyu yanzu. Wane ka fi so ciki?" Da sauri Dan ya ce, "Mala nake so." Haba, zo ka ga murna. Kusan a nan Mahir ya zauna har wajen magariba. Suka kawo wa Dan jalabiya sabuwa fil da hula. Idan ka gan shi sai ka ƙara kallon shi. Suka tafi masallaci, nan ya karɓi kalmar shahada. Aiko kusan celebration aka yi a masallacin, sai murna ake. Aka mai kyaututtuka da yawa har da masu bashi carbi. Duk sun taya Mala ɗaukan abubuwan da aka bashi a masallaci. Dan wasu mazan komawa gida suka yi suka kwaso abu suka kawo jallabiyu, carbi da duma, alƙur'ani, turare, kuɗi, komai fa sai murna Mala yake. Mai bai taɓa ganin shi a cikin farin ciki ba. Jiya ya ƙara tsoron Allah, ya ƙara tuba. Yau ta sanadin shi, sabida shi wannan mutumin ya musulunta da kuma mutum uku da shi ya sanadiyar musuluntarsa, alhamdulillah. Allah ya ƙara shirya shi, ya nisanta shi daga zunubi. Zai zo ya kafa lafiyayyen business da kuɗin shi na halas. Ba zai ɗauki Mala as ɗan aiki ba, zai ɗauke shi ne a matsayin abokin kasuwancin shi, zai maida shi rabin kamfani da zai buɗe, shi ma ya gina kanshi, ya aure, ya setting down tunda sun yi quitting rayuwarsu na da. Sallama ya musu ya ce, "Na yi latti, matana za ta yi fushi." Baki Ahmad ya riƙe ya ce, "A lallai kana jin shi ko Mala?" Hararan shi mai yana murmushi ya kalli Mala ya ce, "Good night." Ya juyo ya kalle shi a hankali ya ce, "Call me Mahir." A dakun ya ce Mala ya ce, "Insha Allah sir." Murmushi dukansu suka yi a tare. Wasu Amar da Mahir suka gyara mai suka ce, "Insha Allah." Yana musu kai yana murmushi Mahir ya wuce ya tafi bayan ya ma Baba sallama a ƙasa. Tun kafin ya kai ɓangaren nasu wani ƙamshin turare ke dukan hancin shi. Murmushi ya ce, "I have the best wife." Buɗe ƙofa ya shiga da sallama. Ɗakin na ƙamshi sosai, ga abinci a dining. Yasmin na kwance kan kujera ta rufe da wani soft blanket tana kallon Star Life, fuskanta da makeup a kai. Tasowa ta yi a hankali jin sallamar shi, ta ja bargon. A hankali ta janye bargon ta kalle shi. Wani black crop top ne a jikinta, ya kama jikinta sosai. Ta sa kwalli, ta shafa wani jan baki a leɓenta. Gashi ta yi fakin gashin ta yi mugun kyau. Ya buɗe mata hannu a hankali ya ce, "Come here." Tana mutuwan so ta ji ya ce haka. Tashi ta ta miƙe tsaye. Yasmin na da crazy shape, white jeans ya mata kyau. A hankali ta fara tafiya kaɗan kaɗan don ba ta iyawa da sauri. Wani kalan shigewa jikin shi ta yi a mugun shagwaɓe ta ce, "Ka daɗe sosai, ina ka je ka bar ni tun la'asar, hubby?" A rayuwar shi he love idan ta mai irin tambayoyin nan. It show she care for me. Dan juya idanu yana kallon fuskanta saboda ta yi bala'in kyau ya ce, "Babu inda na je, ina gidan nan da masallaci. Zauna na baki labarin wani abun farin ciki." Ɗaukan ta ya har zuwa kujera, kwanciya ya inda take kwance ya sa ta a jikin shi. Ya ja bargo ya rufa musu ya ce, "Dan ya musulunta." Da wani kalar sauri Yasmin ta ɗago ta ce, "What? Yaushe?" Bata labari yayi daga farko zuwa ƙarshe. Sosai Yasmin ta dinga murna. Tana jin daɗi sai kallon lip ɗinta yake kafin kawai ta ji saukar bakin shi kan nata. Ya wani kalar juyar da ita ta koma ƙasan kujera, shi kuma ya dawo sama. Yana kissing nata a hankali. Ganin ya fara neman wuce gona da iri yasa ta ture hannun shi ta fuske bakinta. Da muryarta da har ya taushi ta ce, "Zo ka ci abinci, na maka girki." Ba dan ya so ba ya ɗaga ta ya koma gefe ya zauna ya ce, "Me kika dafa?" A hankali ta ce, "Na ga is late, bara ka ji heavy food ba. Shi yasa na maka haɗin salad da farfesun kaza da kuma lemo." Murmushi ya kama hannunta ya ce, "Mu je mu ci to." Bin shi ta yana tafiya da ita a hankali. Ita yanzu har ta soma sabawa, rabon da ta ci abinci da kanta har ta manta. Mayar ke bata ko da yaushe. Sosai suka ci suka yi nak suka je kicin, shi ya wanke mata plate ɗin. Ya ɗauke ta ya kawo ta kan kujera ya ce, "Bari na yi wanka na zo. Ko mu je ki mini?" Da sauri ta girgiza kai alamun a'a. Ɗan murmushi ya ce, "Ai da mun je kin min a bayi." Turo baki ta ya duƙo da fuskan shi saitin nata ya ce, "I love it. Wani eba kika turo min this pink lip?" Ya ɗan bata light kiss sannan ya ɗago ya wuce sama. Ta bi shi da kallo kamar ta bi shi take ji. Dan fita da ya ɗazu daga la'asar zuwa yanzu gidan ya mata duk babu daɗi. Dole ta tashi ta hau aikin dole. Duk da bata da ƙarfi har da haɗa salad. Yanzu da ya dawo kamar wani rahama ya shigo gidan. Kamar wani rahama ya shigo gidan na musamman. Kusan minti 30 ya ɓata a saman sannan ya sauko. Yana sanye da wani milk pajamas sai zuba ƙamshi yake yana kallon ta. He why she is so invested a fim ɗin da ake a Star Life ɗin. Zama ya bakin kujerar ya ɗaura hannun shi akan idanunta. Da sauri ta murmushi ta ce, "Fim ɗin soyayya ne fa." Ɗauke hannun shi Mari yayi daga fuskanta ya ce, "Eh, ki daina kallo, ki kalle ni mu namu soyayya." Murmushi ta tana kallon shi kamar yadda yake kallon ta kafin a hankali ya ce, "Ka yi kyau mijina." Limshe idanu ya buɗe ya ce, "Thank you matata." Tashi ta yi daga kwancen ta wani shige jikin shi ta kankame shi, bai hana ta ba sai ma gyara mata kwanciya da ya tana jikin shi ya ce, "Mu kalli fim ɗin mu biyu to." Ya kashe wutan ɗakin da hannun shi yana shafa bayanta. Suna kallon fim ɗin. Duk da shi he is just watch ɗin ne dan he is not a movie person.
Bal kawai yake iya zama ya kalla. Sun yi nisa sosai a kallon, ya ji ta ƙara nauyi a jikin shi. Tana ajiyar zuciya. A hankali hakan ya sa ya ɗan duƙo da kanshi ya kalle ta. Ganin ta yi bacci ya sa ya murmushi. Ya san you are all true ba ta yi bacci ba. Gyara mata kwanciya ya a jikin shi, ya ɗauki remote. Ya canza tasha zuwa na ƙwallo don duba me ake yi. He is so calm, happy. Kawai jin shi yake at peace. The only thing da yanzu ya rage a heart nashi is Baba, duk da bai gaya ma Yasmin ba don ya san ba za ta bar shi ba. Gobe da safe yake planning ya je ya ga Baba bayan sun karya. Kusan awa ɗaya yana kallon bal ɗin da ake kafin ya tashi ya ɗauke ta cak a jikin shi, ya kashe komi na falon ya wuce sama da ita. Duk da bacci mai bala'in nauyi ya kama ta, but sai da yadda Mahir ke bala'in yamutsa ta yasa ta buɗe idanunta da ƙyar kafin ta wani motsin kiki. Ta yi ɗan ƙara jin zafin abin da yake mata tare da cewa a zuciyarta, "Kai, wallahi Mahir ya cika maita, kamar zai cire mata rai." Ƙiri-ƙiri Mahir bai barta ta yi bacci ba har aka kira sallar asuba sannan ya barta. Motsi ma ta kasa. Wani wahalallen bacci ya kwashe ta, bai dame shi ba, karan kanshi ya san tana jin jiki a hannun shi, tana ma bala'in dauriya, kawai baya gajiya ne, he just want her. Ko da ya ce zai bar ta baya iyawa. Wucewa yayi bayi yayi wanka ya tafi masallaci, bai wani daɗe a masallacin bai dawo, ya cire kaya ya dawo gaban gadon. Cikin bacci Yasmin ta ƙara jin shi, wannan karin kuka ta fashe da shi tana roƙon shi ya ƙyale ta, amma wallahi bai bar ta ba, sosai yake nukurkusar ta, da ƙyar ya ƙyale ta. Ganin rana ya soma fitowa, ya san ba ta yi sallar safe ba. Ya kai ta bayi da sauri don ta yi wanka, ya fito da ita, ya kawo mata kaya ta saka da hijabi, ya sa ta akan dadduma, sannan shi ma ya koma bayi ya yi wanka ya fito. Babu abin da ya kai matarka ta sunna, ya faɗa a ran shi. Wucewa ƙasa ya don haɗo mata tea, shi kuma ya ma kanshi Lipton, ya zo ɗaki tana zaune kan dadduma suna haɗa ido, ta mai wani mugun harara, hakan yasa ya murmushi ya ce, "Tuba nake, boss." Cikin rigima ta ce, "Wallahi yau ba zan kwana a ɗakin ka ba tunda baka bari mutum ya bacci." Cikin neman zaman lafiya dan ya san yayi laifi ya ce, "Na yarda, Aunty Yasmin." Da sauri ta kalle shi don yau ne rana ta farko da ya kira ta da Yasmin. Gira ya ɗaga mata ya ce, "Wallahi idan kina kallo na haka zan ƙara don kunna ni idanuwan nan naki ke yi ba sa bari na na huta." Murgwaɗa masa baki Yasmin ta karɓa tea ɗin a hannun shi ta ce, "Sannu gas." Ɗan dariya kaɗan Mahir yayi, ya zauna kusa da ita tare da manna mata kiss a goshi ya ce, "Good morning, wifey." Halakun ya ce tana turo baki ta ce, "Ina kwana." Hararar ta ya ɗanyi ya ce, "How are you? How was our night, lazy wife?" Baki ta buɗe za ta yi magana sai hamma. A hankali ya ce, "Gama shan tea ɗin sai ki je ki bacci ki huta kafin na dawo daga inda zani." Da sauri ta ce, "Ina za ka?" Lipton ɗin shi ya kai baki ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Just few things zan yi sorting out na dawo gida." Gyaɗa mai kai ta yi feeling wani iri ganin bai faɗa mata inda zai je ba. Shanye Lipton ɗin shi yayi ya tashi ya wuce ya shiga closet nashi. Ta bi shi da kallo. Wurin ƙarfe 10 na dare daga Baba sai IG a ofis na IG. Wani discussion suke. Dan IG bai da wanda ya yarda da shi kamar Baba a duka headquarter nan. Ƙara wayan Baba ya alamun shigowar saƙo, hakan yasa ya kalli wayar da ke kan tebul ba tare da ya ɗauka ba, sannan ya mai da idanun shi kan IG suka ci gaba da magana. Sake ƙara waya yayi alamun shigowar wani saƙo, hakan yasa IG ya ce, "Ka duba mana, it might be important." Baba bai yi musu ba ya sa hannu ya ɗauki wayar. Saƙo ne da namba da ba suna, hakan yasa ya buɗe. Ga ka dai kwamishina na police baki ɗaya, but you are so stupid and naive, sir. A ce har gidanka aka shigo aka ci amananka, but you have zero idea. Yanzu dai open this zip file. Da sauri Baba ya sa hannu ya danna ya buɗe file ɗin. Ya yi download. The first abu da ya gani wasu Mahir sanye da wani lafiyayyen suit a jikin shi da kuɗin shi kaɗai zai iya kai miliyan 10. Ga Rolex a hannun shi a ɗaure. Ya riƙe wani sigari a bakin shi yana sha. A ƙasa an rubuta "The face behind Pablo Escobar."
Shin ko wannan saƙo da Baba ya gani zai sa ya yarda wanda aka turo masa shine Mahir? Shin wani irin mataki baban Yasmin zai ɗauka idan ya gano Mahir shine Pablo Escobar? Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limat Baby nake cewa sai anjima.